Labarin da ya fi kowane labari trending a social media shine labarin kame da ake yi a ƙasashen Larabawa. Musamman al'ummar da aka fi kamawa su ne kamar haka: 'yan Nijar da ma sauran wasu 'yan ƙasashe. Inda mafi yawa daga cikin 'yan Nijar suka aje ayar tambaya, wai shin kukansu na isa ga shugabanninsu ne kuma baya isa? Idan kukansu na isa, me yasa abba za a doki mataki akai ba? Wannan al'amarin da ya daɗe yana ciwo mutane tuwo ƙwarya. Inda ɗan Nijar bai da wani daraja a idan dan ƙasar da yake. Da gaskiyar kama an cuce ka, balle kuma baka da gaskiya. A Nijar ba za ka taɓa jin an ce 'yan Nijar sun kama wani sun da kai ba, 'yan Nijar sun wulaƙanta wani ba. Wanda mafi yawa daga cikin 'yan Nijar an san su ba su da rigima ko tashi hankali. Abin da ya kai su shi suke yi, neman halaɗinsu. Amma duk da haka ba za a bar su su zauna lafiya ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Al'umma 'yan uwana 'yan Nijar, da Allah ku ga wannan bidiyon yayin share min shi zuwa ga sauran al'umma 'yan uwa. Wannan tambaya ce kuma ko in ce sako muke tura zuwa ga manyanmu, musamman waɗanda suke isar da sakonnin talakawa zuwa ga shugabanmu General Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar. Musamman waɗannan mutanen ya kamata mun san tabbas in dai sakonnin waɗanga al'umma na kaiwa wurin shugaban ƙasa, da yanzu ya yi magana, da yanzu ya fito ya yi abin da za shi akan waɗannan al'umma. Musamman mazamna Libya da mazamna Algeria, ga sunan abubuwa sun jirin caɓe, al'amari sai godiya, kuma ana kira zuwa ga manyanmu akan damuwar da waɗannan al'umma suke ciki. Ko da a ce gudun hiji, ko da a ce gudu ne ma suka baro, sun yi laifi ne ma suka baro Nijar suka zo wata ƙasa, ya kamata a ce an waiwaye su, balle a ce ba su da laifin komai, kawai sun gudu ne saboda a lokacin da suka baro gidan yanayi ya sa sun bar gida, babu yadda za su zama cikin ƙasarsu domin yanayin rayuwa suka fito. A yanda ake cewa wani ɗan ƙasa yana laifi, musamman ƴan Nijar, idan aka ce suna laifi wai sun fita ba tare da takardu ba, za su ita ba tare da takardu ba, tunda wani jikka 20 nashi na kanshi kakin ya haɗa su a Nijar tashin hankali ne. Ya yi dubara dubara da zai ya samu iya kuɗin motar da zai samu ya ɗan fara tafiya, ya kai wani wuri ya tsaya ya roƙi wannan wanshi ya ƙara aiki cuku a samu shi ƙara gaba. Haka za su yi har su kai ƙasashen da za su tafiya. Idan suka je can da suka tashi a gida a ƙasar su suka fito, ba wani wuri da sun fito wurin hukuma aka ce ba za su fita ba sai suna da takarda kaza. Haka kawai hukuma tana kallo ta sa musu idanu suka fita suka je wannan ƙasar. Alhali sun shigo wannan ƙasar da sunan su 'yan ƙasar Nijar ne. Halin da suka shiga na rayuwa, idan suna cikin matsala za su tura sakonninsu ne zuwa ga shugabanninsu, kuma shugabanninsu waiwaye su san me ya kamata a yi. Yau duk irin kuskuren da adda 'yan Nijar da suka fito ba tare da takardu ba, ya kamata a ce gwamnati ta waiwaye su, ta san me ya kamata ta yi musu, dan saboda irin wannan kai ya ƙara faruwa. Sannan kuma ai akwai hanya. Har yau so za mu na nan kan hanya, mutanen mu kuma na ɗauko mota suna shigowa, kuma har yau ba su yi komai ba akan wannan. Ku ba ku hana shigowa ba, ba ku hana shigowa ba sai da takardu. Kun ya kamata ku hana shigowa sai da takardu, amma ba ku hana ba. Kuna barin al'umma na shigowa, suna shigowa suka shiga lalura nan kuma su yi ta kuka, su yi ta tura saƙonni, kamar me ake cewa an tura an tura kurma kai sako ko haɗin sako ne ake cewa, ko sa abin da ba zai yi ba. To wannan abun yana da matsala sosai. Muna roƙo ga shugabanninmu bisa kai da irin yarda da amincewa da 'yan ƙasa suke da ita akan shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani, akan tabbacin cewa inda shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani ya san da wannan matsalolin da suke faruwa a waɗannan ƙasashe, da ya ɗauki mataki. Musamman ku duba a nan ma, har ma waɗannan ƙasashen ma, waɗansu sauran ƙasashen ma kuna ga sun ɗauko abin da suka ɗauko, su ma sun ɗauko cin zarafin al'umma, musamman ƴan Nijar mazauna ƙasar waje. Mafi yawanci idan ana magana mutane sai su ce to ai ba 'yan Nijar ba ne kaɗai ake ma kaza ba. A'a, su 'yan Nijar nasu yana da bambanci, saboda tun ƙasar su ne ba wata doka da an ka ɗora musu akan cewa ga abin da ya kamata su yi. Mafi yawanci wani in ya taso daga ƙauyen su sai cikin wata ƙasa, zai tashi kawai da ƙauyen su kawai sai cikin wata ƙasa. Shi bai ma taɓa sanin an waya mai da kai cewa ai ya kamata kai kaza, ai ya kamata ka fitar kaza, ai sai da kaza ake tafiya. A'a, da ya tashi tunda in ya taho wurin hukuma ba sa tsaida shi, direct yake samu ya huce, to haka zai biyo ya huce ya shiga ƙasar da ya shiga. Alhali kuma in ya shiga matsala sai a ce kukar kanshi ba zai yi ba, domin jagorancin ƙasa yana buƙatar adalci da dukkan 'yan ƙasa. To mu muna kyautata zaton ga shugaban ƙasar mu Janar Abdulrahman Tchiani, muddin ya san waɗannan abubuwan da suke faruwa zai ɗauki mataki. Ya mai girma shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani, muna roƙo a waiwaye waɗannan al'umma mazauna waɗannan ƙasashen. Tashin hankali ya yawa, al'umma suna cikin damuwa, kuma alhali Saƙonni suna turawa, suna turawa. To mu ba mu da wata hanyar za mu iya isar da saƙonninmu in ba ta wannan hanyar ba. Muna roƙon shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya waiwayi al'umma waɗanda suke cikin damuwa, waɗanda suke ƙasashen waje, musamman ministan harkokin waje. Ya kamata a ce ya duba, ya kamata a ce ya saurari kukan mutane, ya kamata a ce ya san me ke faruwa, ya kamata a ce ya fito yau irin abubuwan da suke faruwa tsakanin Algeria da Libya, ya fito ya yi magana, ya fito ya dibi mataki, ya ce za a yi kaza, ya ce ya kamata a fito, ya fito ya yi wani abu na a zo a gani wanda al'umma za su duba su ce awo lalle wanga abu kaza da ya faru, gawa ne kaza ya fito da sunan ƙasar mu ta Nijar ya yi tsaye ko ya ɗauki mataki kaza. In duka 'yan Nijar na za a maida su ƙasar su ne, sai sun yi takardu a maida su. In waɗanda aka hami cikin kwaso za a ɗaukewa, a turo jirage a ɗauke su. Kuma sannan in rihiya za a yi, a rihe iyaka, duk wanda baya da takarda a hana mishi fitowa. Don wannan matakin shi kaɗai ne za a ɗauka domin al'umma su samu su dinga shigowa da takardunsu cikin waɗannan ƙasashen da suke zuwa biɗa kuɗi. Bayan haka nan kuma waɗanda suka riga suka shigo, a sanyi hanyar da za a yi musu su koma cikin ƙasashensu. Kuma ba wai matsalar ba, ɗan Nijar in yau ya kama ya samu abin da zai yi sana'a cikin ƙasar shi, babu abin da ya zuwa wata ƙasa, domin ba sa da burin zuwa Turai ko zuwa wata ƙasashe, suna da burin kawai su samu abin da za su tuwa kansu asiri su koma cikin gidajen su yi zaman su. To muna roƙo ga shugaban ƙasa, waɗannan matasan ma in ma za a zo a kwashe su, in ma aka zo aka kwashe matasa, mafi yawancin sun iya ayyukan hannu, mafi yawancin sun iya ayyukan noma, mafi yawancin sun iya ayyuka da yawa kala kala. To a dube su, a samu ayyuka a ba su domin 'yan ƙasa su samu su zauna cikin ƙasar su, su taimaka ma ƙasar su. Yanzu lokacin labusan ne ake, akwai abubuwa da yawa waɗanda za a iya sa matasa su yi cikin ƙasa domin su samu su kawo ci gaba cikin ƙasa. Ya kamata a ce an waiwayi waɗannan matasan, an san wace hanyoyi za a biya a tallafa musu, a ji kansu cikin wannan halin da suke ciki. Muna kira zuwa ga shugaban ƙasar mu Janar Abdurrahman Tchiani, mai girma mai daraja Janar Abdurrahman Tchiani. Muna fatan saƙonmu ya isa zuwa ga waɗannan manyan, su isar da saƙonninmu zuwa ga shugaban ƙasar mu ta Nijar, a waiwayi waɗannan al'umma, musamman mazamna Algeria da Libya. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ኣሕዋት ላይክን ሼርን ኣይትሕመቑ። هي الرسالة إلى الحكومة الليبية. الحكومة الليبية، يعني ناس نحن عايشين أفارقة، نأتي بليبيا ونخرج بليبيا. نحن بعد ما نجي ليبيا ندفع ذهب أمنا، ندفع، نبيع أراضينا، نبيع غنمنا، نبيع كل شيء اللي في بلدنا عشان نخرج ببلادكم. ولكن أنتم ليس مسلمين. أنا بتكلم مع الحكومة، ليس مسلمين. وكلكم اللي قاعدين في الحكومة ناس ظالمين. الناس اللي تأتي بليبيا السماسرة موجودين في جواتكم. الناس اللي تبيع الناس قاعدين في جواتكم. والحكومة حكومة كذابة، وتأكل مع السمسار وتتفق مع السمسار، ها؟ واتفاقيتكم مع السمسار، وبعد ما تخلصوا الشيء، ها؟ تدمروا على الناس وتقتلوا الناس. الناس هي في الشهر هذا عذابهم ربنا لا حيخليكم في الأرض ولا في السماء. يا ربي، كما دمر أمريكا، كما دمر زلزال لا تخرجوا منه أنتم وأولادكم إن شاء الله. كما نحن دعواتنا والله تصل، والله تصل، والله قوتكم أضعف قوة في الدنيا، قوة الله، قوة الله وحده لا شريك له. والله حتدمركم دكا دكا، وحتشوفوا كما تعذبونا نحن العذاب بعينينا. الحكومة، الشعب لا عنده يد. الحكومة بتأكل مع السمسار وتتفق مع السمسار، وبعد ما ينقص منك الدخول، ها، بتبيع في البشر وتبيع في الناس، ها. رب لا يدمركم إن شاء الله. والله ثم والله ثم والله ربنا حيدمركم. نحن وش ذنبنا؟ نحن ربنا خلقنا سود، نحن بشريتنا أكحل، ها، وليس عندنا ذنب. نحن كلنا مخلوقين، ها، ونحن أفارقة، ها. ليس عذاب، العذاب اللي تعذبونا ليها نحن اللاجئين اللي قاعدين في ليبيا، ما في حد يعذبنا عذاب هيك في العالم كلها. لو رحت ما في واحد لاجئ يتعذب غيركم أنتم، وأنتم ظالمين. ربنا يوريكم ظلمكم إن شاء الله، ربنا يوريكم ظلمكم. قذافي ما كان هيك، ها، قذافي ما كان هيك. القذافي كان يحب السود وكان يحب الأفارقة، ولكن أنتم ظالمين. ربنا يدمركم إن شاء الله. كما طلعتم مننا الدماء بالدم، ربنا يورينا دماءكم وأنتم تشوفوا على عينكم.
نحن ناس وش عندنا؟ ناس مساكين، ليس أغنياء، ناس مساكين. واحد لاجئ لو جاء عندكم ليش ما تودوه بلده؟ ليش ما تسفروه بلده؟ ليش ما تأخذوا منه تذكرة، ها، أدفع وتسفروه بلده؟ ليش هيك؟ ليش هاي العذاب؟ ليش تعذبوه؟ ربنا يعذبكم إن شاء الله، ربنا ينتقم منكم. شهر رمضان هذا شهر التقوى، شهر العبادة. أنتم ليس مسلمين، أنتم ليس مسلمين، أنتم ليس مسلمين. واحد مسلم مش عشان يأذي بشر. الله اللي خلقه لا يقطع شجرة، لا يقطع شجرة، يرحم في الشجرة عشان ناس بعد في السخانة عشان تقعد في تحتها. هذه هي رحمة المسلم. ولكن أنتم ناس مدرين، والله ثم والله، والله حتندروا درر. ربنا يدمركم بالزلزال إن شاء الله. ربنا يوريكم إن شاء الله قوته، قوته كما وريتونا البكاء، ربنا يورينا بكاءكم. تعذبوهم 6 شهور، و6 شهور تتناولوا منهم، وبعد 6 شهور، ها، تقعدوا تجوا تحرقوا بيوتهم وتطلعوهم في الشارع عشان السماسرة يمسكوا منهم، يمسكوا الناس ديل ويسجنوهم ويدفعوهم فلوس، وأنتم متفقين فيهم. يا كلاب، كلاب أنتم، نعلة الله عليكم. هي أولاد صغار، عمر 16، عمر 17، نساءنا، نساءنا، نساء بتولدوا منهن، ما بيعرفوا أولادهم، ما بيعرفوا أبهاتهم. الله لا بارك فيكم ولا فرج عليكم إن شاء الله. ولكن العذاب هي والله كما تدين تدان. والله ثم والله ثم دعواتنا مقبولة، بشريتنا ما بتردوها أنتم، لكن دعواتنا في الله مقبولة. كما تدين تدان. العذاب هي لو ما تعذبتوها والله، والله ربنا ما في، ربنا مش موجود في الدنيا. كما تدين تدان، كما عذبتوهم ربنا يعذبكم، وكما عذبتوهم ربنا ينتقم منكم. ربنا يوريكم قوته إن شاء الله عن قريب. لا تظلم حد، لا تظلم حد مسكين، لا تظلم حد مسكين. نحن مش أغنياء، نحن نبيع ذهب أمهاتنا وغنمنا وأراضينا ومزارعنا ونجي عندكم وندفع عليكم، ها، وتأكلوها أولادكم. ربنا ييتم أولادكم، أنتم اللي تعملوا هيك. والسماسرة قاعدين جواتكم. أنتم لو ناس دولة وحكومة شديدة المفروض تمسكوا السماسرة اللي قاعدين في جواتكم. الأولاد ديل قاعدين يجوا بالسماسرة، وهم اللي يجيبوهم الليبيين، الليبيين اللي أتوا بيهم من الصحراء. أنا أتوا بالليبيين من الحدود، استلمون الليبيين وسفرون الليبيين، والحكومة تشتغل مع الشعب، وكلكم ظالمين. وربنا يورينا إن شاء الله عن قريب قدرته، لا وحده لا شريك له، نحن نشكي إليه. ما تردوا بشريتنا الكحلة، ها؟ نحن عبد في قدامكم، ربنا ينتقم منكم إن شاء الله وعن قريب. دعواتنا مقبولة إن شاء الله عند الله. وهذا شهر رمضان وأنتم مش مسلمين، ربنا يدمركم على بكرة أبيكم إن شاء الله.
Wasu 'yan uwanmu da aka kamo daga Murtani ga hanya, aka kawo su frontière kin Murtani. To alhamdulillah, yau Allah Ubangiji ya kawo su nan a Mali, ga su nan Bamako. Yanzu alhamdulillah ga ni tare da su. Yanzu kuma za ku ji matsalolin da suka samu ga hanya, irin matsalolin da duk suka yi samu ga hanya, za ku ji ga bakunan su insha Allah. Akwai wani wanda zai iya gaya mana abin da suka karanta ga hanya? Bismillah, wanda zai gaya mana, bismillah. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ƴan uwata ƴan Nijar. Lalle kai mu Murtani muke da zama. Muna da ayyukan mu, ba wai wani burin mu mu huce wani wuri, a'a, mu cikin Murtani na muka aiki, bisa sanonin mu na muke. Wallahi bakin shagon kana aka zo a kamo ka. E, takarda sun ka ce a yi, kuma ba su faɗa wa mutane za a yin ta ba sai sun ka shiga kamu. Ko ka tashi ta yayin ta kuma ba a yi maka ita. Eh, a kama ka a sa kai girin kusa a ruhe. A zo a sa ma an kwa kai ba kai sata ba, ba kai kisan kai bisa sannan kana an kamo ka. Babu abincin ƙwarai. Babu abincin ƙwarai, babu wurin kwancin ƙwarai. Wallahi kwanan mu huɗu cikin mota. Bis.
To, na ji ana faɗin kaman duka cikin ku babu wanda adda karti. Kaman ba a bari kuka ɗau kartukan kuna ba ko kakana aka yi ko ku dama ba ku da kartukan?
Wallahi ni bakin shagona nake ina arwalla ta azhar. Ga ni ga shagona, in shiga cikin shago an kana ni. Sun ce min in taso in tai, dama na san an ce za a kamu, tun da turar da an kama ran 1 da azumi an ce ana kamu, ni 6 da azumi an kamo ni.
Rabena da azumi tun ran nan har yau.
To akwai wasu matsaloli da kun fuskanta ga hanya, waɗansu matsaloli waɗanda ba su da daɗi ga hanya, akwai wasu abubuwa da aka gwada
muku? Wallahi. Tun da dai matsaloli wanda mun ka samu, radda sun ka ɗauko mu sun ka ce za su kama frontière. An ka zo an ka ce frontière an ruhe, ana ta zanga-zanga. Bakin kilo 30 sun ka koma da mu inda sun ka ɗauko mu. Cikin mota muke da ankuwa, wallahi mangaza an ka zo an ka buɗe, mota na cikin mangaza, mu muna cikin mota, wallahi an ka ruhe.
Ba a ma bari kuka hito ga hili ba, cikin mota an ka bar ku.
Mun ka hito da hili ba. Hitsari da ankuwa sai dai a baka bido kai hitsari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kamar yadda kuka ji ga wanga bawan Allah da gai, kun ji irin matsalolin sun ka faru a gare su Murtani. Hitsari ma ba, sai dai a baka bido kai hitsari, ba a bari ka hita waje. Motar da sun hakwan cikin ta, mota tana cikin mangaza, su kuma suna cikin mota. Duk zahin da aka yi ba a bari suka hito waje ba. To Allah Ubangiji ya tsare. Kuma muna kira ga shugabanni, Ubangiji Allah ya sa su ma, tunda mun san dai ba zaman suke ba, insha Allah su ma suna nan suna bincike su gani yanda za su yi su samu wannan, su ciwo kan wannan matsalar. To alhamdulillah, muna kira ga shugabanni su ma. Akwai wani wanda ke da magana a kan? Voilà, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Mu dukan mu dai 'yan Nijar ne gaba ɗayan mu. 'Yan Nijar kuma kowa ya san su, duk inda suka je neman halacci ne suke. Ƙarhi wasu ke sa, don dukkaninmu nan babu wanda yake wata haraka ta dabanci ko wani, dukkan mu kasuwanci ne muke yi. Kasuwanci ne muke yi. Mu shugabanninmu abin da muke so gare su, su samu mana 'yanci mu yi biɗa cikin lumana, in kuma suna da hanyoyin da za su ba mu kasuwanci gida. Kowane yana da guri ya tsaya gida, wallahi a daina mishi wanga wulaƙanci. Mun ga jarabobi kala-kala bisa wannan tahiya. Wallahi sai mota ta zaka ta yi demand da 'yan hanya, dajin da sun ka taho da mu, sai mota ta zaka ta yi demand da 'yan hanya sannan a taho da mu. Ba wai frontière sun kama ba. Ba wai frontière sun kama ba, sun kama sun shigo da mu ta daji. Ta daji dukkaninmu, wasu nan ma sai da an ka kai su likita an ka samu sero. Ga garin da an ka aje mu, wallahi wasu sai da an kai su an ka samu sero. Babu da lahiya, babu hanya. Suka taho da mu cikin daji, sun ka ini sun kwan suna tahiyar mu cikin daji. Da sun ka zaka sun ka iska alamun gari nan cikin Mali, wannan ƙauye gari, ƙaramin gari ne. Sun ga alamun gari, akwai gari hurin nan. Aka aje kowane aka bashi kwalbar ruwa, suka ce mana mu yi nan. Ba su kama inda iko, ba su kama hannun iko mu na Mali ba. Dandan nan ma inda garin suka aje mu zuwa babbar hanya, kilo 180. Zuwa babbar hanya kafin ma a kama nan cikin Mali gari, babban gari, kilo 180. Haka kuma an ka samu mota ta tifa ta ɗauka yashi, ita ma ta sako mu ciki. An kama kuma babban titi wanga.
Okay. To dai abin da nake son yi tambaya, kamar ɗan ƙasa nawa na aka kama can mu? Kamar Nigeria ɗaya aka kama ko kamar misali ɗan ƙasa da wacce da wacce ƙasa na aka kama?
Suna kamun Nigeria, suna kamun Maliya, suna kamun Pakistan. Ke dukkan kowace ƙasa suna kamun. Maroko ɗaya ba su kamu. Maroko da Abidjan su ba su kamu. Ba su kamu Maroko, Marocain da Abidjan ba su kamu su. Amma mu kam dukkaninmu duk kai takarda ni ina da séjour. Ina da séjour. Mun zo mun ce a gyara mana, sun ce ba a gyara. Tun ta 2023, kai ka Abubakar yana ji. Mun zo mun ce a gyara mana takardu, sun ce ba a gyara. Takardar sun fake na da sunan takardar za a yi, amma ko ka zo ba a yi maka takardar. Ba a yi maka takardar.
Kenan kamar dai in gane na suna buƙatar dai hidda ƴan étranger na da cikin ƙasar su.
Gaba ɗaya ma cikin su akwai police inda ga mana ya ce mana su sa suna an kai. Yace su sa suna an kai, babu halin kuma a ce su yi, suka ce ba su yi. Suka ce ba su yi. Har ma ni da kaina nace mishi, mun ce mishi akwai Murtaniya can Niger. Nace insha Allah in mun zo mu za mu rama abin da aka yi mana. Suka ce mu Niger ba mu iya Murtaniya haka nan. Yace mu muna ba mu iya mu, yace wallahi ba mu iya Murtaniya haka nan. Dukkanin mu, sauran mu, dukkanin mu, ni da ina da mata. Tana can na baro. Ba san halin da na baro cikin ta ba. Ina da shago, yana can na baro shi. To ka kuwa.
Kenan dai in gane na da yawan kurin ga kowa bisa sana'a ta yana, kowane yana bisa sana'a shi.
Kowane bisa sana'a shi na yake. Kowane bisa sana'a shi na yake. Ka ɗauko ma talho ka cikin shago ba a barin ka ɗauko. Kartin ka, ka ɗauko shi ma daga cikin shago ba a barin ka ɗauko karti. Kartin ka ga ka ga shago a gashi shi wannan ma, shi shago buɗe baro shi, to baro shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Babu wani wanda ka bar ba magana shago ka.
Wallahi ba Zarma.
A ne Zarma no.
Zarma no wallahi.
Oh, a masalanka, a masalanka ay mama. Bora kaŋ ga guna Zarma go no.
Wallahi, ay wo no kaŋ ay go, Mauritanie no ay go. Ay go butigo ra, ay ka nangu kaŋ setere ay ka ga ne ay ma feeri. Kaŋ ay ka ga di ay canta ga, ga ne ay se carte. Ay ne ay karto bumbo ay go a ga ay se fuya. Ay ne i ma hanga ay ma koy ga karto sambu ka ga no i se ga cabe i se. I ne ay se wo-din si te. I ne ay wane portable ta ay ga, i ne ay wane portefeuille ta ay ga, kaŋ ay gonda 40 000. Ba da 40 000 no i ga ba, ay wo ga nga no i se. Amma kaŋ i wanji, i na wo-din ma ga se i koy da ay no-din. Nooro ay n'i hã da ga ne i ma ne nooro i wanji. Ay karto konda ay ne i se i ma hanga ay ma koy ga sambu i wanji ga ay no nda. Sohõ ay wo no kaŋ ay go, ay si bay kaŋ ay wo ga ne i se. I biney ra mate kaŋ i go ga miila nda. Haya kaŋ i go te boro se bumbo no, wo-din ma mana boori wallahi.
Kala Irkoy Taala ma borey yaafa day.
Ok, kenan da yan gane da kun ce kaman ba a kama 'yan Cote d'Ivoire, ba a kama 'yan Morocco. To. Sauran ƙasashe duk suna kamawa. Ok, to ba damuwa. Akwai wanda ya magana cewa sun ba da wani iko ya so musu abinci, ya yi musu kaka. Kaka na kai da shi.
Da azumin mu. Sun ka ce mu kawo su so muna abin buɗin baki. Mun ka tattara kuɗin mu mun ka ba su, bai so muna ba, ya tafi da kuɗin mu.
Bai ma dawo ba.
Wallahi a baka kira, a baka kira ka kira ya gidanku. Iko da zakwa ka bashi shika 3 shi kira gidanku, da ka kiran ya lamba ba ta shiga ba ya taye shi. Kuma wani zakwa ya ce shi ka aran jama'a a gyara ma. Shi ka kiri gidanku, shi amshi shika 2 kuma gare ka. Mu ƴan kuɗin mu da can gare sun ka amshe su ma ƴan kuɗin da aka gare mu. Ka gane ni wallahi haka an samu.
Su ce ka ba da lamba, su ce ka ba da lamba su kiran ya, kuma lamba da ta te disponible, kuma kuɗin sun te banza. Kuɗin sun te banza.
To ina fatan cewa dai 'yan Nijar kowa ya fahimta bisa ga irin wannan matsalolin. Muna kira gwamnatoci suna adda matakin da za su iya ɗauka, suna suka sani. Kuma idan Allah ya sa cikin abin da muka yi akwai wanda muka yi ba daidai ba, muna nema su yahe muna. Amma ya kamata shugabanninmu yanzu dai kun ji an ce in kunne ya ji a jiki ya tsira. Mu mun hito da wannan ne matsalar saboda Allah Ubangiji ya sa ku jiya. Bukar kana zuwa ku sai ka abin nan. In Allah Ubangiji ya sa an jiya, to wannan gyara yana wajen kuna. Kuma muna nema Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri. Allah Ubangiji ya kai ku gida lahiya. Yanzu kun ga Allah ya kawo su nan, ga su ma ga su sun zo nan garin Bo, mun karɓe su hannu biyu, kuma in Allah ya yarda za mu ƙoƙarin da za mu yi, don ko kartuka cikin su babu wanda adda. Za mu yi ƙoƙarin da za mu yi tsakaninmu da ambassador nan, za mu yi duk yadda za mu yi insha Allah a samu a yi musu takarda wadda za ta ba su izinin su a san da kamo su aka yi, wadda za su samu su isa gidajen su lahiya. Allah Ubangiji ya kai su lahiya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan taimako da kai, Ubangiji Allah ya biya shi ka, kuma shine adda abin biya insha Allah. Saboda an ka ce lalle mutum idan hannunka ya ruɓe ba za ka kai ruwa ba. Allah ya sa kuma magabata sun jiya. Allah ya sa kuma su gyara. Su gyara mana mu da an mata haya.
Ya saka gare mu. Ya kawo mana abinci, ya kawo mana ruwa, ya kawo mana abin sha. Wallahi alhamdulillah mu dai mun gode.
Gaskiya cikin Mali mun zaka mun samu yan uwanmu sun Ba dan su ba da watakila sai dai mun zama.
taimaka. Mun samu wallahi alhamdulillah. Kuma gashi ya shige mana gaba ya ce za a yi mana laissez-passer, kowa ya zo gidansu lafiya.
Matan garin mu da muka zaka wallahi
Muna godiya ƙwarai wallahi. Allah ya biya shi.
Malkar ruwa suka yi mana wallahi, matan garin da kuka suka tarbe mu cikin garin.
Cikin Mali.
Da ruwa sun kai ta tarban mu, sun kai ta tarban mu.
Saboda suna kuka. Wai bari ma suna yi
Wannan su sun kai yaki. Kaga wallahi an yanke mana ɗan maraƙi, an yanke mana maraƙa, an yanke mana bunsuru, duk ini sai an yanke.
Lalle kun jama'a da sun ka shigo Mali, jama'a insha Allah suka ce suka shigo Mali, lalle sun tarbe su. Sun tarbe su cikin Mali, sun nuna akwai matan da sun ka nuna ɓacin ransu har da kuka suke yi.
Babu abin da mu alheri an kai muna. Radda an ka kai mu Tafara, wallahi mu ƴan gari ba san ma da mu ba sai sun ka tawagan mutane abin da muke mu da mu da ƴan Mali mu kusan 150 da wani abu. Sai da an ka ga jama'a sun gangaro bayan dutse, ɗan ƙaramin gari na, kowa hankalin shi ya tashi. Mata na wurin ɗaukar ruwa bakin gebe sun ka zabura. Maza sun ka to sun ka tarbe mu, an ka kai mu gidan mai gari. Wallahi ba mu yi minti 30 an ka ka ɗan maraƙi an ka yanke muna. Wan sahoki an ka yanke muna maraƙa. A nan cikin garin Mali. An ka ka bunsuru an ka yanke muna, an ka ƙara wallahi bisa biyar an ka yanke muna. Ƙaramar bisa uku an ka
To madalla, alhamdulillah, Allah shi ma wannan garin albarka, kuma mutanen garin, wani gari aka ce ma Tafara cikin Mali, lalle sun ce sun tarbe su da gaske, kuma Allah ya masu albarka. Merci beaucoup. To, salamu alaikum. To, merci beaucoup, mun gode.
To wallahi yanzu da ka ji kukan taya, kukan mota iko, hijirata. Kawai kai liking da duddugenka. Wallahi kai ma ƙafarka liking, kai comment da zuciya, ka ga wani waje na za ka tashi. Dan da ka tashi ka yi sharing takalmi ka tsaya batun su. Ka bar su nan matsayin ka yi sharing kawai ka wuce. Wallahi ba ruwan su da takarda. Na rantsi da Allah. Da takarda so nawa aka karkaɗe ni ina da takarda. Ai nan kwa da ka biyo a kwakwahin mutum kura, ya dai ka ji a kwakwahin mutum kura. Wallahi babu ruwan su takarda. Babu ruwan su wai ka yi shiga wagga irin ka sa ƙyar jabba ka yi mi ko gane ka ba su. Cikin masallaci ma sun kafi sun shiga sun kamo mutane. Su kullum imanin su raguwa na su kaiwa. Wallahi. To, kai wannan namu an ce ka tai ka gane su. Ka gane su, ka yi magana da su. To su ai da sun kai magana sun sako bidiyo kowa ya jiya magana. Da katta kai ba mu ji maganar da kun kai ba. Ai muna bidiyo mu ji maganar da kun kai. Amma hotuna ɗaya na mun gani ka ba su kyauta. Shi ɗaya na. Mun ji namu ya tayi amma bidiyo a sako bidiyon da su yi magana da su mu jiya.
Ko ba a tai da kamera ba, ba a tai da waya mai kamera ba. Wadda an ka ɗauki hotunan mun gani ita ba ta bidiyo ba ce nan. Kai, takardu wallahi suno kai harkar Libya dai sai a hankali, munafukan Allah dai na. Makwabta na muke da su gadda ga wurin ga. Bai kamata su ce suna mana wata shigantaka ba. Suna da gaskiya, eh, maganar takardu akwai wanda zaka samu ko karti bai da. Amma ni ina da su kwamfile ga su. Kuma an karkada an tayi da ni. Kawai ka cikin Libi sai dai Allah ya kiyaye ka. Wallahi babu ruwansu da wannan. Shawara guda, kana jin kukan taya kawai kai lakin. Wallahi kai lakin. Yanzu dan renin wayo ga muna ana karkadan mu garin ga. Ana kamu daga masallaci ma a kamo ka in baka yi anniya ba ko komi dai baka yi sai wani ya ja ma zuci. Kana haraka ƙwarayinka sai wani ya ja ma zuci. Yanzu zaka ganin daga kana nan kana cin bora daga gida wani ya kira ka wai turo min kaza, turo min. Wallahi ka tura. Ka sai kayan ka, ka ci daɗi wanda zaka jin daɗi. Ana tashe ka, kana jin kukan mota iko ka san ka ci daɗi, wallahi cina na zaka yi da gudu, babu abin da zai ishe ka da ƙarhin kare. Amma ka kwance gida bayan burburan mace ka bayan buraburan mata ku kira wani ka ce wai turo min kaza, nan ina cin bona ya an tasan ka in samu in yi shi dan ƙwarai sai na diba babu komai ma garin. Wallahi ku aje abin wanda an dole gare ka tura ma in kana da mata, diya, uwa, uba, su dai an dole gare ka. Duk wanda ya toyo ma karamar murya kana sauraron bokal in shi ma ka wuce wurin. Ka tsaya wallahi ka nemi kuɗi ka tai ko ƙyan sana kai ni wallahi ko kwan kaji ni ka sai suwa in ni samu abin kawai mutum shi ta yi shi. Komi ka yi sana'a ta, duk sana'ar da za ka samu kuɗi kakkare na ta wallahi. Amma to nan wai mutum shi matsa ma ba ni in baka tura wa mutum mashiga layinka. Ni an na ganin layi wani ba ni na ce ban da ba, bai kamata ka tsaya ka ga layi na ba, baka san wanda take garin garin ba. Sai ga mutum na aiki, kana aiki kayan na rance wani lokaci kayan aiki watan shi mutu ka amshe kuɗin ka kashe, ko watan shi mutu kai baka kana misali kana aiki 1000, kana aiki 1000 wata shi mutu kai cikin cikin kama baka ci 200 na kanka ba, kuma kai na ga aikin baka ci 200 ba. Duk waɗanda na daura daura wanda ga da mai tura min mina na duk suna sun ka ci kai baka ci ba. Ina rayuwa take haka nan? In an tashi ta sannan da gudu kuma ni dina aka tasuwar gudu kai ka can kai ni ba hankalin ka kwanci. Kayan in biya ba kai in bashi na ni ci tura ma, kayan in biya bashin kai ka canye wannan tura ma, kayan in ware bi in biya wanga bashi da ni ci har ka kira kuma in ƙara ma wasu. Renin wayo yayi yawa, kakkuran muna wala kakkuran muna wa'anda a gida. Daga yanzu kowa shi buluken duke shi aje kayan shi bidi kayan shi adana. Kuma ina ba mutum shawara na nan garin ga kai wayon wai ka ce wai bari in tai in aje kuɗi ko asusu ka sa cikin asusu ko wani abu ka aje cikin ɗaki ko wani abu. Na rantse kana ana lalabo ku ka bar su nan. Ka biɗi wanda ka yarda da shi ka tura kuɗin ka wanda ka yarda da shi. Garin ga ka bar kuɗi cikin jikinka cikin garin ga aku. A wallahi sai fa lafiyan. Oye. Takardu kan gasu wani ma in gwada muku. Gasu kuma so nawa aka karkaɗa ta. Gasu duk takardu na. Gasu wannan igama ce. Don wannan hawa. Wannan ta kasuwanci ta. Wagga takardar jini. To wannan mitaro. Wagga wa. Duk kayan safaran nan. To gashi. Wannan kani wannan kashe nawa a cikin shi. Kuma duk bai hana ba an karkaɗe ni wurin ga. Kai wallahi babu wurin su takarda waɗanga wawa. Takarda mina na sun kasin ba su ma ba su san takarda fa. Su dai sun san kai ba ɗan ƙasa na baki na su ne an bambancin su da kai. Za ka dibi sai su gani kai baki na. Kadan in ba na rantsi da Allah ƙauyawa na ta hankali, na ta hankali larabawa. Ƙauyawa na in yau muka bar garin ga wani in yau baki ya bar garin ga ya talauce ce na. Tunda wani aiki da baki ga mai warsha mina na shi bai iya shi ba. Tare da baki na ya ka samu ya ci. Wacin buru ubanku ku karkaɗe mu ku yaye mu ku tai ku kai mu.